Ina son ku je ku karanta muqaddima ta me? Ta Tibbin Nabawi. Ka je kuma ka karanta wancan littafin na Ibn Rajab, Fitnatu Shahawat da Fitnatu Shubuhat. Duk inda ka ji ɗan adam ya hallaka, ɗayan wannan ne: ko dai sha'awar mata, gida, abin hawa, kuɗi, sarauta, mallaka, wani abu, sha'awa ne, ko kuma me? Shubuhohi game da addini. Duk wanda ya hallaka, ko dai duka biyun suka hallaka shi, ko ɗayar, ko kuma ɗayar ta ja mishi ɗayar. Fitinar sha'awa abin duniya sai ta kai ka zuwa ga shiga shubuha, shikenan. To in kai wayo ko kai wa duniya saki uku, kuma sakin da ka kafa shaida ba kome, ka haramta wa kanka sake aurenta, to shikenan ka more. Kuma mecece duniya? Abubuwa shida: Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqattarati min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, zalika mata'ul hayatid dunya. Waɗannan abubuwan in ka watsar da su, ba su da kima a wurinka ko, to za ka amfana a duniya, za ka amfana a lahira. Amma in ka auri ɗaya daga cikin waɗannan shida ko, ina tabbatar maka ba za ka iya komi ba. So don haka ku lura da kyau jama'a, domin a irin waɗannan shekarun namu da muke yanzu ko, shine mafi yawancin malaman duniya suka rubuce-rubuce. Ga mu nan mu kuma ba abin da muka rubuta, ana gwagwarmayan ma a karanta ne. Kuma ba wani abu na bambancin mu da su. Mun fi su wadata a yanzu da muke ko, mun fi su wadata a sanda suke daidai shekarunmu, mun fi su wadata, mun fi su komai. Amma har yanzu ba mu gamsu ba, muna cewa da za mu samu kaza, da za mu samu kaza. Ina fatan kun gane. Maliki Buhubal, Siddiq Hassan Khan ya yi rubuce-rubucen shi yana shekaru 40 da wani abu, sai da ya kai kimma wai ya kai shekara 50, shine sai zo ya sharhin Muktasar na Sahih Muslim na Munziri. Amma sharhin Durar Bahiya ko bai wuce shekara 30 da wani abu ya yi ta ba. Sai mu duba mu gani. Saboda haka kaga waɗannan mashina, Bature ba zai daina yin su ba. Kaga handset ko, Bature ba zai daina yin su ba. Kaga huluna ko, waɗannan garda ba za su daina ɗinka ba. Kaga takalma, ba za a daina. Kaga shaddoji, jakunkuna, ko mata, agogo da ya diddika da atamfofi da sauransu ko, kullum ana nan akwai waɗanda su kuma saboda ta haka za su samu kuɗi. To in ka biye musu ko, to amma bari in gaya muku, 'yan duniya ko, yadda muke shiga cikin bookshop kawai, kun san wani lokacin muna shiga bookshop ba wai mun je siyan littafi kaza ba, a muna yawo ne ko kuma yaya sabo ya fito. Muna buga malaman duniya, sai mu buga mallazi nazala maktabat, wani littafi ne zo library, bookshop, sai ka ji ya ce littafi kaza, ina faɗe kana rubuta, yana faɗe haka ko haka yan duniya ke buga. Hajiya e, da kika je Dubai, wanne sabon kabet ne ya fito? Hajiya e, waɗannan atamfofi, wato wai waɗannan.